To fa, wata sabuwa. Asirin wani basarake ya tonu a jihar Katsina bayan ya haɗa kai da masu garkuwa da mutane. Shi dai wannan basarake asirinsa ya tonu ne bayan da ya tura 'yan bindiga su kashe wani attajiri a jihar Katsina, inda ya ce idan sun kama wannan attajiri su kashe shi, sannan kuma su karɓi kimanin kuɗi da ya kai miliyan 20 a hannun iyalansa. To sai dai wannan basarake Allah bai cika mai wannan mugun ƙuduri ba. A ƙarshe kuma yanzu haka asirinsa ya tonu, wanda ya shiga hannun jami'an tsaro. Abin da ya faru dai asali shine, shi dai wannan attajiri yana taimakon talakawa da dama wanda suke wannan yanki, shi kuma wannan basarake yana cutar talakawa da suke wannan yanki. Kun ga abin da ya faru kenan, wanda ɗaya azzalumi ɗaya mutumin kirki, inda shi wancan basarake yake amfani da wannan ƙarfin sarauta, wani lokaci ya ƙwace maka gonarka, wani lokaci ya ƙwace ma fili, wani lokaci kuma ya ƙwace gidanka, wanda in kuma kai magana take yanke zai haɗa kai da jami'an tsaro a kama ka a kai ka gidan yari a kulle ka. Shi kuma wannan attajiri ya ga wannan zalunci da wannan basarake yake, shi kuma ba zai iya jurar yin haka ba, inda yake tsaya ma talakawa. Duk wani talaka da aka ce an kama a wannan yanki da sunan za a zalunce shi, shi kuma zai ɗauki lauyoyi ya bi mishi haƙƙinsa. To ganin wannan taimako da shi wannan attajiri yake ma talakawa a wannan yanki, wannan basarake abin bai mai daɗi, domin ya saba yana zaluntar mutane babu yadda za su iya yi. Yau kuma sai Allah ya kawo mai taimakon su, inda ya ce to duk da haka bari ya amfani da ƙarfin sarauta kamar yadda ya saba. Wannan mutum tunda ya kai shi ƙara kotu, ya kai shi gurin 'yan sanda, sun rasa yadda za su yi da shi, domin ko da an je shi tunda a matsayin shi na attajiri, in aka yi bincike sai a gano cewar lallai shi mai gaskiya ne. Su ko waɗancan talakawa tunda masu ƙananan ƙarfi ne, ba a yin wani dogon bincike, duk abin da wannan basarake ya ce kawai da shi ake amfani, sai a kama mutum a tura shi cikin gidan yari, yana ji yana gani ba tare da ya laifin komai ba. To amma shi ko wannan attajiri, ko da an nemi a haka sai hakan ya ƙi yiwuwa, saboda ƙarfin dukiya da yake da ita da kuma hanyoyi da yake da su, wanda kuma a ƙarshe wannan azzalumi ya rasa yadda zai yi da wancan attajiri, inda ya yanke shawara cewar lallai cikin yaransa duk yadda zai yi ya san yadda ya je nemo mishi 'yan bindigan daji. Haka kuma wannan yaro nashi ya shiga ya fita, inda ya nemo wannan 'yan bindiga ya kawo su wajen wannan basarake. Daga nan shi wannan basarake ya gaya musu lalle shi fa ga abin da yake so, kuma yana son a sace wannan bawan Allah ne, in kuma an sace shi yana son lalle a kashe shi a karɓi miliyan 20 hannun iyalansa. To sai dai kamar yadda shi wannan ɗan bindiga ya bayyana da bakinsa bayan ya shiga hannun jami'an tsaro, ya ce sun je gidan wannan attajiri aƙalla ya kai sau 10, to amma ba su samu nasarar kama shi a cikin gidan shi ba, wanda in sun je sai dai su tadda matarsa da kuma 'ya'yansa, wanda a ƙarshe da suka gaji da zuwa sai suka sace matarsa da kuma wata 'ya nashi guda ɗaya wadda ake shayarwa, inda suka kai ta daji a ƙarshe suka yi mata fyaɗe. Sannan kuma suka buƙaci wannan attajiri ya ba da miliyan 20, in ko ba haka ba za su kashe wannan mata nashi, inda kuma ya ɗauki wannan 20 ya ƙirga ya kai ma wannan 'yan bindiga. To bayan sun karɓi wannan kuɗi, a ƙarshe aka yi tracking ɗinsu, sai aka kama ɗaya daga cikinsu. To bayan an kama su ne bincike bincike har dai tabbatar da cewar wancan basarake azzalumi da sa hannunsa ne aka so a kashe wannan attajiri. Kuma shi wannan basarake ya shirya haka ne domin idan ya kauda wannan attajiri, to kaga waɗannan talakawa da yake zalunta, kaga babu wani yanzu wanda zai ƙara tsaya musu, shikenan. To amma kuma a ƙarshe yanzu ya tsokalo dutsen dodo shi wannan basarake, tunda ya tokalo mai ƙarfi kamar sa, tunda shi yana amfani da ƙarfin mulki ne ya cuci wancan talakawa, shi kuma wannan attajiri shi kuma zai amfani da ƙarfin kuɗi ya rushe wancan basarake, tunda dai kaga giwa da giwa ne suke faɗa. To kaga kuwa ƙananan namun daji sai dai su tsaya gefe su kallo su ga kawai yadda za a ƙarike. Sai dai duk da wannan ɗan ta'adda da aka kama ya faɗi sauran abokan ta'addancin su, duka 'yan sanda suka kamo su, har wancan basarake shi kan shi saboda ya taɓo mai kuɗi shi ma sai da aka kama shi, wanda a ƙarshe aka tura shi gidan yari. To sai dai shi wancan basarake lallai yana da hanya da masarauta, babban masarauta kuma a ƙarshe, kamar yadda shi wannan mutumin ya bayyana. Sai kuma yake alamun cewar ana nan an aiko da wata takarda wadda take nuna cewar wannan basarake shi a sake shi.
Inda shi kuma wannan bawan Allah ya ce to lallai shi fa ba zai yadda ba, in duk abin da ya mallaka a nan gidan duniya zai ƙare, to lallai fa sai dai ya ƙare, amma sai an bi masa haƙƙinsa. Inda ya ce ya bi duk wata hanya da ya kamata ya ga gwamnan Katsina, to amma bai samu ganinsa ba, tunda ya ce gwamnan Katsina lokacin da ya karɓi mulki a jihar Katsina ya fito ya jawabi, ya ce duk wanda aka samu da wannan harka na garkuwa da mutane, ɗan ɗansa ne ko matarsa ne ko wani ɗan uwansa na jiki ne, to lallai sai ya tsayin daka an tabbatar da an hukunta shi. Ya ce dalilin da yasa kenan ya sa ce ya samu ganin gwamnan Katsina, amma ya bi duk wata hanya da ya dace bai samu nasarar ganinsa ba. Inda ya ce to yanzu wannan hirar da 'yan jarida suka yi da shi, yana roƙo idan wannan magana ta je gwamnan Katsina, to dan Allah gwamnan Katsina ya sa hannu a tabbatar da cewar an hukunta wannan basarake ba su ke shi ba. Inda ya ce kuma idan wannan magana ba ta je wajen gwamnan Katsina ba, to zai ci gaba da bin hanyoyi, wanda kuma ya ce har Brekete Family lalle wannan magana zai kai ta, tunda dai ya san can huri ne inda ake kare haƙƙin ɗan adam. Duk kuma wanda ya zalunce ka ko mun girman sa, inda ya shiga wannan guri, to fa ba zai taɓa fita lafiya ba, dole sai an hukunta shi daidai da abin da ya yi. Abin da zai baka haushi shine su mutanenmu na Najeriya da dama wasu Allah Allah suke kawai su dan samu wani mukami, to da sun samu wannan mukami sai kaga suna amfani da shi su dinga zaluntar al'umma, wanda kuma a ƙarshe sai kaga sai dai wannan zaluncin da suke yi har a ƙarshe su ma su zo su taɓa ajalinsu, su taɓa wanda ya fi ƙarfin su. A ƙarshe ko dai kaga an kore su daga wannan aiki ga baki ɗaya, ko kuma a'a a rage musu mukami, duk ba abin da bai faruwa. Domin idan ba ku manta ba, cikin satin nan kun ga abin da ya faru a Neja Delta, inda wani ɗan sanda wanda aka tura shi da je ya kamo wani bawan Allah, bayan 'yan union sun kama shi da bindiga a hannunsa, inda suka fara binciken wannan bawan Allah, sai ya nuna ce musu cewar wannan kaya da ke hannunsa lallai shi ma an aiko shi ne ya zo ya karɓa ya je ya kai ma wani. To bayan an tura wani ɗan sandan, maimakon ya je ya kama wannan mai laifin ya kawo shi ofis, yana zuwa ya kama shi take yanke sa bindiga ya harbe shi, wanda kuma kafin ya harbe shi mutane da dama sun ba da shaida wannan bawan Allah ya ce shi a bari ya je nuna wanda ya aiko shi, amma wani ɗan sandan ya ƙi bari ya je nuna wanda ya aiko shi, take yanke ya gaban kansa ya kashe wannan bawan Allah. To sai dai baccin ya kashe shi, shi ma ɗan sandan magana da ake shi ma yanzu ya shiga hannu, wanda kuma abin da ya ma wancan bawan Allah na kisan gaugawa ba tare da an tsaya an yi bincike ba, shi ma yanzu zai ji a jikinsa. Idan abin na da daɗi shi ma zai ji, in babu daɗi shi ma zai ji, tunda dai yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya an ce ta kori wannan ɗan sandan daga aiki, domin abin da ya yi lalle ba aikin ɗan sanda ne ba, shi ya bi ran son zuciyarsa ne, wanda kuma su 'yan sanda ko da wani lokaci suna da ƙa'ida, kuma aikin su akwai ƙa'ida, sannan kuma su suna bin abin da dokar ƙasa ne ta tanada. Shi ko wancan ya bi abin da zuciyar shi ne kawai ta tanaji, tunda babu inda aka ce yanzu jami'in tsaro ya yanke ma wani hukunci ko ma ba na kisa ba ne, ba tana irin wannan hukuncin kisa, kai baka je kotu ba, baka je ofis ɗinku ba, take yanke kai ba alƙali ba, ka ce ka yanke mutum hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga, kuma ka harbe shi, ba ruwanka da fargaban cewar lallai wannan abin da kai ba daidai ne ba a matsayinka na kai ba alƙali ba. To amma kuma haka ya harbin, yana ganin cewa lallai kila zai ci banza. To amma ƙarshe yanzu kaga reshe ya juye da mujiya. Dama shi sa ko da lokaci ake kira ga jama'a lalle su guji ɗaukar doka da hannu. Kar mukami ya ruɗe ka a gwamnati, ka ga cewa lalle ka da wani mukami, ka kama mai ƙaramin ƙarfi ka kashe shi, ka tunanin za a ƙyale ka, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin yanzu ko ɓarawo a doka ba ce in ka kama shi ka kashe shi ba, a'a, cewa haka in ka kama shi ka miƙa shi ga 'yan sanda, su suke da ikon su yi bincike. Idan sun yi bincike, in ya ga dama ya gaya musu gaskiya, in ya ga dama ya gaya musu ƙarya, shi dai abin da ya faɗa 'yan sanda za su ɗauka su je su miƙa wa alƙali. Alƙali shi ma ya rage nashi ya tsaya ya ƙara bincike, in ya gano gaskiya shikenan ya hukunta shi daidai abin da ya kamata a hukunta shi in an gano bai da gaskiya. In kuma an gano gaskiya cewar shi yana da gaskiya na aka kawo shi wannan guri, take yanke alƙali ya sallame shi, abin da ya fi kamata kenan. To amma abin da zai baka haushi, da dama akan samu jami'an tsaro wanda su ma suke amfani da ƙarfin kakin su su cuci jama'a, sannan kuma akan samu da dama su ma alƙalai wanda za ga sun yi amfani da ƙarfin kujerarsu na alƙalanci sun zalunci mutane. Kuma su kansu jami'an tsaro da alƙalai da lauyoyi, duk wani mutum wanda ka sani a ƙasar ta Najeriya, in dai har ya zalunce ka kuma kana da cikakken shaida, kar ka ga girman sa, kar ka ji tsoron sa, lalle ka je ka shigar da ƙara. In kuma baka san inda ake shigar da ƙara ba, ka tsaya ka yi bincike, za ka samu. Kuma lalle in ka je ka kai ƙara da shaidan ka da komai, za a hukunta shi. Amma da dama za ƙasar ta Najeriya sai ka ga mutum wai idan yana ɗan sanda ko soja ko a'a shi alƙali ne ko lauya ne, wai sai ya zalunce ka, kuma kana da shaida wanda lalle in ka je ka gabatar da shaidan nan za a tsaya bi maka haƙƙinka, amma kuma saboda jin tsoron girman muƙamin da yake da shi, a ƙarshe sai ka sakaki, shikenan ya cuce ka a banza. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai suna na Alai Sidi Usman Waziri, unguwar Rai, ƙaramar hukumar Ɓaure a nan jihar Katsina. Amma a nan cikin garin Katsina ko da sauransu an fi sanya da cewa Alai Sidi Ɓaure. Amma kuma idan ka je Ɓauren, suna na Alai Sidi unguwar Rai, dan can ne mahaifata.
To me ya faru da kai da iyalinka?
Abin da zan iya tunawa, abin da ya faru da ni ranar 21 ga watan 10 shekara ta 2022, bandit sun shiga gidana da ke garin unguwar Rai, sun yi garkuwa da matata tare da jaririnta ɗan wata 3, wanda suka tafi da ita tsawon kwanaki 8, suka yi mata fyaɗe, kuma suka tilasta mini biyan kuɗin fansa naira miliyan 20. Kana bayan an ba da kuɗin fansa kuma suka sako ta.
To bayan nan me ya faru a taƙaice?
To a taƙaice, bayan nan abin da ya faru, lokacin da ake ba su kuɗin fansa, mun ɗan yi dabara wadda muka samu alaƙa ta gane wani guda ɗaya daga ciki, wanda daga baya cikin taimakon Allah da addu'o'i da muke da taimakon jami'an tsaro, rundunar DSS da ke jihar Kano ta kama mana wani guda ɗaya mai suna Alasan Yahaya Yashi a Kafanchan, a wannan a jihar Kaduna.
Bayan an kama shi, me ya biyo baya?
Bayan an kama shi, mun roƙi su DSS su ba mu dama mu zo mu gan shi domin mu tattauna da shi. Suka ba mu dama, muka zo, aka fito da shi, muka tattauna da shi. Ya zana mana mutane guda tara wanda su ne suka haɗu suka yi wannan abin. Kuma ya zana mana cewa akwai mutane biyu wanda 'yan garinmu ne, ɗaya Bahaushe ɗan cikin gari, wanda ya ce da nan ya taɓa ganin shi, ɗan dogo ne baƙi mai ƙaton kai, amma da Hamza da na Kuntu su ne suka san shi. To a lokacin mu damuwar mu mu gano su waye, muka tafi bincike, kuma cikin yarda Allah aka gano su kuma aka kama su. To lokacin da muka kama ɗaya na ƙarshe, mun kama shi a Kwara State, a Kaiama Local Government, 'yan banga suka kama wannan shi. Muka zo watan office ɗin 'yan sanda da ke Bani Division. Ya yi confessing kuma ya yi indicting cewa Iliya Dagacin Mantau, wakilin hakimin 'yan Maulu ɗan Ruwatan Daura, Umar Faruk Umar ɗan sarkin Daura, wanda shi ne ya sa su su je su yi kidnapping ɗina, su karɓi miliyan 100, su kashe ni. Kuma zuwa wannan lokaci muka zo muka so a kamo shi dai, aka yi ta mana dai ba haka ba, ba haka ba. Ƙarshe dai ba mu gamsu ba da binciken da 'yan sanda suka yi a state headquarter, a CID headquarter. Muka je muka rubuta petition zuwa office ɗin AIG Zone 14 da ke nan Katsina ɗan Dagoro. To ƙwarai da gaske sun taimaka mana. AIG Basil Idegu, Allah ya sa ya karɓi kalmar shahada, muna mai fatan alkhairi, muna mai fatan Allah ya sa ya zama Inspector General of Police a nan wannan ƙasa tamu mai albarka. Ya ba da umarnin cewa duk wanda aka yi indicting a je a kamo shi. Aka je aka zo da Iliya Dagacin Mantau, suka rubuta request ga kotu ta kawo musu wannan suspect da ya indicting ɗin. Aka zamanar da su akan banci ɗaya, aka sake tambayar wannan kidnapper da ya ce shi ya sa su, ya sake mai da jawabi, aka yi bidiyon shi. Suka ce in ba da kuɗi a maida CD domin a sanya a kotu a yi playing a matsayin evidence and the witness. Kuma an yi hakan. Amma yanzu kwatsam labari ya zo mana da ranar tsaka cewa 'yan sanda an kai musu kwafi na advice cewa an yi discharging ɗin Mantau. Kuma mun samu cikakken labari an kai advice ɗin kotun da ake mentioning ɗinsa, za a ɗauko shi daga gidan yari a zo a sallame shi, wanda dukkan bincike ya nuna cewa shi ne ya yi wannan abun. Kuma a baya ma lokacin da aka taushe mana bincike ɗin a wurin 'yan sanda, mun garzaya wajen DSS, wanda ogan da ke heading ɗin jihar Katsina ya ba yaransa umarni da ke Ɓaure ya tafi yayo bincike. Kuma ya yo bincike, ya kawo report cewa lalle binciken da yo, Iliya Dagacin Mantau criminal ne, iya tare da barayi. Kuma daga baya director DS da ke jihar Katsina a wancan lokacin, Samson Abdullahi, wani ɗan oke na yayi ritaya yanzu, ya tabbatarwa da OC DSS ɗin Ɓaure cewa ya ga report ɗinsa, amma abin ne akwai interest na siyasa da na sarauta. Ƙarshe dai ya ce mai wannan magana a barta.
A wannan ba zargi ba ne kamar da aka ce akwai siyasa da sarauta?
Babu zargi, ai kaga shi basarake ne kuma ɗan siyasa ne. So that kaga duk abin da aka ce ya faru, ai akwai ma abin da ba bai kamata in faɗe shi yanzu ba, tunda kira ne zan yi yanzu na neman maslaha, wanda idan bata samu ba kuma ka gani ba yadda zan yi ba, zan ɗaukaka ƙara. Yanzu ma har na nemi ma a wajen Barkata ya booking ɗin appointment, kuma za mu rubuta petition da complaint mu tura office ɗin Attorney General na ƙasa da office ɗin AIG, wannan IG, Inspector General of Police, da office ɗin EDG Da kuma ofis ɗin Nuhu Ribadu. Saboda haka akwai
Wani kira to kake da shi? Akwai wasu mutane da kake kira a gare su dangane da wannan batu?
Eh, na farko gaskiya kira na ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ina mai tuna mara cewa a matsayin shi na zababben gwamnan jiha, al'umma duka kowa nasa ne, da wanda ya yi shi da wanda bai yi shi ba. Siyasa ta wuce, mulki ake, kamar yadda ya faɗa lokacin da aka zaɓe shi gwamna. Ya ce da ɗan APGA ma ya fara ambata, da ɗan PDP, ɗan APC duk ɗaya ne, yanzu mulki ake yi. Kuma yana ikirarin shi shugaba ne mai adalci. To kiran da nake gare shi, duk shugaban da yake ikirarin shi mai adalci ne, bai kamata ya killace kansa ba ko wasu killace shi. Ya kamata a ce duk wanda yake son ganin shi zai iya ganin shi available.
A taƙaice me kake so ka ce? Kamar kana so gwamna ya sa baki domin a yi maka adalci kenan?
Ina kira ga mai girma gwamna ya sa baki a wannan abin domin a yi min adalci. Ban so in sanar da shi ba ta wannan hanya, domin na yi ƙoƙarin ganin sa, na shiga Government House har sau huɗu, na shiga ta hanyar mai martaba Sarkin Katsina, na kai koke, ya haɗa da sarkin labarai, mun je Government House, mun shiga ofis ɗin sakataren gwamnati har two times, amma dai bai yadda ga gwamna ba. Na bi ta kan ADC da yanzu haka ina da lambar himuna ma chatting da shi a WhatsApp, amma ya ki bani dama an ga mai girma gwamna. Na bi ta kan Yahaya Galadima Charanci, na bi ta kan chairman na local government ɗin Charanci, Ibrahim Sani Koda, wanda mutumina ne, amma duk ta gagara in ga mai girma gwamna. Ina kira ga mai girma gwamna, wannan jihar da kake mulki ta Katsina tana da zone guda uku. Zone ɗin wannan namu da Daura shi kadai ake zaman lafiya, kuma kowa ya san babu bandit a wajen wannan. Wannan mutum shine ya sa wani yaro da yake ƙarƙashinsa, Zahairu Umar, kuma ɓarawo ne, kowa ya sani. Kuma shi wannan shine indicted ɗin Mantau cewa ya je ya nemo kidnapper a duk inda suke, a zuwa ɗauki Allah CD, a karɓi miliyan 100 a kashe ni. Kuma ɓarayin nan sun tabbatar mun da Allah yana so na, sau 10 suka je nema na ba sa samu na. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna, kamar yadda ka yi alƙawari cewa kana rantsewa da Allah wanda ya baka mulki, ko uwa ɗaya uba ɗaya kake da mutum aka yi indicting ɗin a cikin wani abu, ba za ka saurara mar ba. So akwai abubuwa da dama wanda suka shafe ka, amma wanda in na faɗe su yanzu haka kamar na ɗan yi rashin kunya ko na yi cin zarafi. Amma dai ni ina kira ne akan amin adalci. Kamar yadda na ce, idan ba a yi adalci ba, ba zan yadda ba, ban yadda ba, ba kuma zan yadda ba. Saboda haka duk abin da aka yi a wurin 'yan sanda a matsayin ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda da a wurin darakta DSS, wanda ido na ya gane min kuma ina da hujjoji da shaidu, idan na je wajen barkatai duka zan bayyana su. Wannan abin ina yin ne bakin rai bakin fama, ko a bakin raina babu gudu babu ja da baya, zan nemi haƙi da. Kuma mai girma gwamna, kana da mutane a ƙaramar hukumar Ore, ka buga ka ji cewa wane ne daga cin Mantau, har gidan gala gare shi. Yanzu haka ina da bidiyon shi na fitsara kala kala, dan ta'adda ne, kamar yadda OCDSS ya rubuto report daga ƙaramar hukumar Ɓaure, abin da ya ji a wajen mutane. Mutanen ƙaramar hukumar Ɓaure suna jin daɗi, suna addu'a tafiye da mutumin nan, suna cewa Allah ya sa ya tafi kenan har abada. To gashi yanzu bayani ya zo mana, legal advice yana nan a kotun da ake mentioning ɗinsa, kuma an yi kaiwa 'yan sanda kwafi cewa an yi discharging ɗinsa. Akan wani dalili? Abu na da hujjoji, su caje shi mu je kotu ya kare kanshi. Ina da hujjoji da zan bayyana a gaban kotu wanda suka nuna shine ya kirkira wannan abin. Babu kidnapper a Ɓaure, ai ba a taɓa yi ba. Saboda haka akwai abin da yake tsakanina da shi ƙasa. Mutum ne dama azzalimi wanda yake kwacewa mutane gonaki da fulotai. Ban san yanzu haka muna da case na mutum bakwai a state CID, ya kai shekara nawa an tsoma baki daga masarauta, an hana a yi case ɗin. Wannan ce ta sa yana kwacewa mutane gonaki da fulotai, muke ɗauka musu lauya, suna zuwa kotu suna ƙarin, suna karɓe kayansu. Wannan ta kawo yake ganin yaya zai yi hallaka ni. Abin da ya ba su umarni dama magana ce ta kisa kawai. In sun ɗauke ni ko fan taɓa sama suka amsa su kashe ni. Kuma shi ya ba su umarnin cewa su yi raping ɗin matata don su ci zarafi na. To saboda haka wannan muke kira da mai girma gwamna, wannan shi ne kira na. Ina kira ga mai girma gwamna da girmamawa da respect. Ina fatan za ka saurari kokena, kuma za ka duba wannan, kuma za ka yi magana, kuma za a kai wannan mutum kotu a hukunta shi sakamakon abin da ya yi.
To muna godiya.
Jama'a, kun ji cikakken bayanin da wannan bawan Allah ya yi, kuma kun ji irin zaluncin da shi wancan basarake yake, da kuma irin zaluncin da shi ma wannan bawan Allah ya shirya ya so a yi masa, amma kuma Allah ya kare shi daga sharrin wancan azzalumi. Don haka wannan bawan Allah, jama'a, ku sa shi a addu'a.
Allah ya ɗora shi akan wancan basarake da duk wani azzalumi wanda ke koyon wancan basarake akan ya cuci talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Domin wancan basarake dama ya saba cutar talakawa ne masu ƙaramin ƙarfi, har ta kai ga yanzu ya zo ya fara taɓa irin wannan jijjigen. Dama idan ƙarshen ka ya zo haka zai kasance, tun kana cutar ƙanana wanda ka fi su ƙarfi, to a ƙarshe kuma sai Allah ya haɗa ka kai kuma da wanda ya fi ƙarfi, daga nan sai a yi maganin ka. Domin waɗancan talakawa mutum nawa ya kama ya kai su gidan yari, wanda har yanzu akwai wanda suna nan gidan yari, suna nan a gidan yari a tsare, wanda wancan basarake ya kai. Amma kuma yau shi ma an waye gari gashi ya taɓa wanda ya fi shi, shi ma yanzu gashi an kashe gidan yari. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.